Wannan shi mene kenan? Aljumlatul lismiyya ko aljumlatul lismiyya, kamar yadda bayani ya gabata a wancan inda aka kira da suna aljumlatul fi'liya, to ta fara da mene? Da aiki, fi'ili. To ita ma wannan tunda muka ji an ce aljumlatul lismiyya, to za mu ga cewa jumla ne wanda ta fara da ismi. Na al'amthila, misali, addaru wasi'atun, gidan mai yalwa ne. Kaga addaru, kaga ismun ne ko wasi'a. To shi kuma asalin shi fa mun yi shi fatan a farko fa shine mubtada ne fa da kabar, in muka duba da kyau muka gani. Aljawu mu'tadilun, yanayin ya daidaita. Yanayi irin a ce yanayi zafi ko sanyi, irin yanayi kaji shi ba sanyi ba kuma shi ba irin yanayin nan mai daɗi haka. Aljawu mu'tadilun, yanayin ya daidaita. Al-ghubaru sa'irun. Kai, a duba wajen nan takalma fa, duba inda takalma. Al-ghubaru sa'irun, ƙuran mai watsuwa ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alna wa haba'an mansura. In ka duba mansura ɗin nan zaka gan shi da sa sa ne ko da ita ne nan. To sa'irun mai watsuwa ne, irin tashin nan da ƙura yake yi. Al-ghubaru sa'irun. Ash-shari'u muzdahimun, hanyan akwai cunkoso, cunkoso matsatsa ɗin nan shine muzdahim, izdiham shine nan cunkoso ɗin. At-tariqu dayyiqatun, hanyar mai kunci ce. Alfa'aratu muhtabi'atun, ɓeran ta ɓuya. Gane ko? Ɓuya, ɓuya kenan. Ikhtaba'a, yawwa. To a nan za mu ga addaru wasi'atun ko gidan mai yalwa ne. Kaga addaru fa mubtada ne, wasi'atun khabaru mubtada ne. Ka gani? To a wannan babin kuma sai ka a ce mai mene? Aljumlatul lismiya. Aljawu, yanzu kaga idan ka zo ka sa wa mutum kawai ka ce addaru wasi'atun, sai ka ce yaya wannan menene wannan? Sai ya ce maka a jumlatul ismiya ne, ya ci ai. Sai kuma ya zo ya ce maka mubtada da kabar, ya yi ai. Duk yayi daidai. Duk yayi daidai ai. Aljawu mu'tadilun, to shi ma za mu ga mubtada ne da kabar. Algubaru sa'irun, mubtada da kabar. Ash-shari'u mustayimun, mubtada da kabar. At-tariqu dayyiqatun, mubtada da kabar. Al-faratu mukhtabi'atun, mubtada da khabar. To haka. To sai mu ji alqa'idatu, ƙa'ida. Malam suka ce mana kullu jumlatin tatarakkabu min mubtada wa khabarin tusamma jumlatan ismiyatan. Kullu jumlatin, kowace jumla, tatarakkabu min mubtada wa khabar, wanda ta fara da mubtada da khabar aka gina ta, wanda ta tarakkabu, ta hauhawa, ta ginu daga mene? Mubtada da khabar, tusamma jumlatan ismiyatan, ana kiranta da jumlatal ismiya. To wannan shine Albasu ya ce al-amthilatu sabiqa, misalan da suka gabata, kulluha jumalun mufidatun, dukkaninsu jumloli ne masu fa'ida. Wa kullu wahidin minha, kuma kowane ɗaya daga cikinta, murakkabatun min ismaini, abin hauhawarwa ne ko daga sunaye guda biyu. Awwaluhuma mubtada, na farkon su mubtada ne. Wasani khabarun, na biyu khabar ne, labari, mubtada. Wa li'anna kulla jumlatin min hadhihi aljumal, to lallai kowanne jumla daga cikin waɗannan jumlolin mabdu'atun, saboda kowanne jumla daga cikin wannan jumlolin mabdu'atun bismin, Abun farawa ne da mene? Suna. To tusamma jumlatan ismiyatan, an sai ne za a kira ta da suna jumlatal ismiya. To wannan shine. Akwai na saurari karatun da muka yi wancan, cikin misalan da muka yi na a kamar mubtada da kabar ɗin nan, aljaryu mufidun ne ko nake ganin aljaryu mufidun. To aljaryu mufidun, jara daga gudu ne, gudu. Aljaryu mufidun zai zama gudu, exercise, gudu da mutum zai yi, mufidun mai fa'idantarwa ne, ai tunda yana ƙara lafiya a jiki, to shine zai zama aljaryu mufidun, daga jara yajri ijri jaryan, to shine nan masdarin aljaryu, gudu, mufidun mai fa'ida ne, mai amfani ne. Yawwa, sai a gyara ko akan yanda muka faɗa wancan. Allah Ubangiji ya datar da mu. Sai wanne?